Tambaya akan gaggawa ya ƙunshi wannan ai yawaita ne ba gaggawa ba ne tun kace yawaita salati. Misali, ka san a musulunci an hana gaggawa don al'ajalatu mina shaidani, an hana. To in ka tafi a haka kuma to sai mutum ya zama ba mai sani ba. Don sani shine ka san abin da aka ce kuma ka san da aka yi togaciya. To idan mutum yana aikata zunubi, daga ran da ta bayyana wannan abin zunubi ne ba haka Allah yake so ba, to ana ake son gaggawar ya tuba. At-taswif, jinkirta tuba, min alamatin shiqa wal khizlani wa damsil basira, a nan ake. Sannan idan ana bin sa bashi, yana samun abin biya, kada i wata wata, yi maza ibiya, yi maza ibiya bashin da yake kansa, kai jinkirta, domin maɗular gani zulmun, jinkirin bashin mai wadata zalunci ne. A wannan kalmar ta Annabi alaihi salamu, in hukuma shari'a ake, wanda duk yake da kuɗin biyan bashi ya ƙi, to hukuncin ba na talaka ba ne ba kuma na mutane, ya zama na gwamnati, kes ne na gwamnati, crime ne, ya zama laifi, ba abu ne da yake na mutum da mutum ba. Kuma tun da Annabi alaihi salam ya ambace shi zulmun, ya zama wannan ya juye. To da mutum ya samu ya sauri ya biya. Haka in yarsa ta isa aure, yi gaggawar aurar da ita. Idan an yi mutuwa aka tabbatar mutum ya mutu, to ai sassau a gaggawar yi masa janaza, ba a jira, sai a yi sauri a yi wannan. To da irin wayannan a nan ake yin sauri. In kai baƙo, to sai kai gaggawar saukarsa. Baƙo na zuwa, to in ka san baƙo, kar ka fara kai masa ruwa ko abincin, fara nuna masa gurin kewayawa, wataƙila a matsayi zo. Yana fitowa sai ya zo ya tarar da kuma komai daki-daki na riyafar bako, garar baki, sai ya karɓa. To nan gaggawa ake. Saboda haka zuwa makaranta shi ma gaggawa ake. Da mutum ya san ga inda makaranta take, to ya sauri ya shiga ya je ya koya. To irin wayannan, to a nan gaggawa take. Sannan duk abin da ya taso ake buƙata wanda yake da lokaci, to ya sauri ka yi. Kar ka zauna ka ce sai lokaci kaza. Nawa aka yi kafin lokacin ba su da rai? Kuma damar da kake da ita ba dole ba ne ko da rai Allah ya batta. Shi yasa Ubangiji yake cewa da mu: la taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Damar ka yin tana gurin Ubangiji subhanahu ta'ala, ran yana gurin Ubangiji subhanahu ta'ala, dalilin yin yana gurin sa. In ya canja shi shikenan, sai abin ba zai yiwu ba. Saboda haka khairul birri ajiluhu, mafi alherin, wato mafi girman alheri, mafi alherin alheri shine na gaggawa. Eh, gaggawa. Da ka tashi yi ƙoƙari ka yi da abin ya taso, kar ka tsaya kana jan kafa ka ce sai lokaci kaza. Ko menene dama ta samu, in dai shari'a ce ta ce, to kai sauri kai, ba a jinkiri. Eh,
Yana buƙatar tanadi.
Na ai in ta isa aure aka ce tanadi, wa ya hana shi yin tanadi? Ai ba ran da aka haife ta ake mata aure ba, sai ta kai shekaru. To wannan tsakanin nan zai tanadin. Daman la akala kat tadbira, ai shi hankali tadbiri ne ai. Kuma shi aure ai abu nawa ne a cikinsa? A ƙa'ida ta aure, wato akwai tadbiri, tanadi, akwai kuma ya'ana ta ‘yan uwa, shine gudunmawa, sai sun yi. To sannan sai kuma manufar auren, saboda me za a yi, shine a cika wa Allah abin da ya tsara, manufarsa shi kenan. So da ka aure da tanadi ne da kuma gudunmawa. So da ka yi tanadi, yan uwansu kuma su yi gudunmawa, shi kenan.
Tunda dan ƙasar lokacin da ake kan daidai, ba zan ce zama ba akan daidan ake ba, yanzu ma akan daidan ake, amma dai a ɗan hau siddi. In aka zo a wurin abin da 'yan uwa suke haɗawa sai an yi rara, ba a iya kaiwa amarya sun cika yayi yawa. In abinci ne za a yi na biki, tun la'asar gidan bikin za ka fara jin ya fara ƙanshin burodi, gurasa ana ta kawo su. Da safe kuma za a yi ta kawo tuwon shinkafa da tuwon laushi, duk ba miya. Wa'yansu 'yan uwan kuma su kuma miyar kawai za su kawo. Saboda ka ko mutum ya tashi ba ƙarfan fana, ba wanda zai gane ba zai je 'yan murya gurin kowa ba. 'Yan uwansa sun yi masa 19 ta arziki, komai ya fita. Sannan amaryar ko kai ta za a yi, in aka ce 'yar sadaka ce, za ka ga akwai waƙa ta musamman da ake a zikire Muhammadin, ga baiwar Allah mun kawo ɗan akushi a baiwa annabi, ɗan faifai a baiwa annabi, ɗan kwali a baiwa annabi. Sai ga mata ta katanga ta banɗaki ko ce tana aikowa, kafin aje malam an cika abu mai yawa. To wannan haka ake yi. To kaga aure shi yana da wannan salon. Amma idan aka ce aure irin na yanzu ne wanda za a yi shirye-shiryen ƙarerayi, sannan a zo a kama gurin da za a yi wata baɗala a biya miliyan kaza, to wannan baya cikin wanda shari'a ta ce a yi. Kuma dole a samu jinkirin yin auren, kuma komai yana iya faruwa. Sannan da 'yan bana na iya yau a zo za a yi aure, wata ta fito zakakura ta ce wannan kayan da aka ta raina, wata gwaninta za ta yi. In kuma iyayen ba masu hankali ba ne sai su biya ta tata, sai ta tuka musu tuwon tulu, ba ta kuma da mara kwashewa. Akwai wadda ta yi irin wannan, ta ce wa yar ta mai tsanaci, sai uwar ta hau ta zauna, aka fasa auren. Kafin watan ya dawo kuma yar ta samo ciki ba aure. Wance ce ta ja ta ce faɗa ta ba faɗa Allah ba ce, kaga ta yi iblisci da na faɗa me yasa kika kiki, ai da ba sai ki zance na ba. To irin wayannan ne, wannan ya kamata mu lura a wannan. Sannan annabi alaihi salamu daman da ya tashi ai ce mana yi badiru bil amali sab'an. Kullun dan adam yana rigima ne da abu guda bakwai, suna kaiwa da kuma to kai na yawo ne, kere na yawo. To sau kafin a haɗu yi ƙoƙari, shine ma'anar maganar da annabi alaihi faɗa. Kai na yawo, kere na yawo, ko kai na yawo, sanda na yawo, za a haɗu. Yace hal tantaziruna illa faqaran munsiya. Ba wanda kuke sauraro, akwai talauci mai sa mutum ya manta komai sai cikinsa. Tun wataƙila zai gamu da mutum wannan kafin izo abin da kake da shi isauri ka yi. Sai ce auginan muɗigiyan, ko kuma wadata ma ɗuɗiya wata za mutum bai isa sallah cikakkiya ba ma saboda ruɗewa. Wataƙila sai da direba ana ce masa ayin za a raka a kaza kake. Sada zumunci zai wuya, zama ya kiyamar laili zai wuya, karanta ƙur'ani zai wuya, abubuwa bacci ma baccin abincin ma zai wahala, yana da an buga shi kenan sai a yi gaba. To mutum ya sauri kafin wannan ta samu ya aiki, in wannan ta samu ya riga ya aiki ya cire ba. Aw mardan mufsidan, ko kuma rashin lafiya mai kasara dan adam, ko mutum ya zo baya motsi sai a kwantar a car, ko ya daina furta kalma, ko kuma taɓin hankali ya da kayan sai dinga cin najasa. To ya yi ƙoƙari ya aiki, wataƙila wannan za ta iya samun sa kafin ta zo ya gama. Kagan shi ne maradan mufsidan, au haraman mufnidan, ko kuma tsufa mai sa a mungiye mutum ya bawali kuma ya dinga kururuwa ya ce a zo a taimake shi ga maciji nan yana bin sa. In za a firgita jikarsa ana ta kuka a ja ɗan bida a kan ƙwarya gur, kafin jikar ta kuka shi zai fara. To wataƙila mutum zai samu wannan. Yana zaune a gidansa yana ce a zo a kai ni garinmu, wai ba a garin nasu yake ba. To wannan an ce isauri shine a wannan haraman mufnidan. To sai ya ce mautan mujihizan, ko mutuwa mai faɗaya sai ta yanke mutum ta cire shi har sai wasa. To gara mutum ya ƙoƙari aiki kafin wannan ta faru. In ta zo bai yi ba, to abin da zai ce rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, Ubangiji na ma za ka min jinkiri dan lokaci kankani ko da na minti ɗaya.
Amma duk jahilcin mutum, duk kundugurman jahilcinsa, a ranar zai gane wani abu, zai gane muhimmancin sadaka. Domin da ya tashi abin da zai roƙi Allah ya masa hujja da zai kafa wa Allah, fa as-saddaqa wa akun minas sali, zan yi sadaka zama daga cikin mutanen kirki. Saboda me zai ce zai sadaka? A lokacin an yaye masa, ya shiga fa kashafna an ka gida aka wa basarukal yawma hadid. Ya gane cewa as-sadaqatu taqi masari as-su, tana hana mummunar mutuwa. Shi kuma san mutuwa zai, inda za a bashi dama in yi, za ta hana shi mummunar mutuwa. Sannan ya san Allah zai fuskanta gaba gadi. Ita kuma sadaka tuɗifi ugadabar rabbi, ita ce take bice fushin Allah. Sannan ya san ya sha tafi ƙarfin cikinsa, to tuɗifi ul khadi'ata kama yuɗifi ulma'un nara, tana bice laifi kamar yadda ruwa ke kashe wuta. Shi sa komin jahilcin mutum in ya sha tafi ƙarfin cikinsa ya zo mutuwa bisa kuskure, wannan damar zai roƙa a bashi yi sadaka. Saboda wanda yake da rai sai ya iya ƙoƙarinsa ya yi sadaka gwargwadon ikon yadda zai iya, ko mun kankantar ta. Allah ba mu iko. To wannan shine abin da ake so. Sai Annabi alaihi ya ce awid dajjal fa sharru ga'ibin yuntazaru, ko kuma dujal shine mafi sharrin wanda baya nan ake sauraron zuwansa, in ya zo kuma ya lalace. Allah ka kiyaye mu. Sai ya ce aw sa'a, ko kuma tashin alkiyama. Sai da ya mata kirari ita ma, ya ce wa sa'atu adha wa amar, ita ce mafi gigitarwan musifa kuma ita ce mafi ɗacin bala'i. Ita ma ana cikin abu ta zira guga a rijiya haka, kafin ya ɗago put za a busa ƙaho shi kenan. Na kasuwa yana kasuwa, na ma'aikata yana ma'aikata, kowa yana abin da yake, za a busa ƙaho. A daman wannan lokacin ba irin mutuwar da aka saba ba ce. Mutuwar da aka saba Allah yana tsara ta ɗaiɗaiko cikin hikima, ya janye wa'annan ya mai da gurbin sani ba a gane ya balle a kiɗime. To wancan kuwa mautun jama'i, inƙilabun kauni, da saman da ƙasan da duk abin da ka sani sai ya rushe shi gaba ɗaya a wannan busa ƙahon in za a shi kenan. Kowa sai ya tafi, sai dai sai wanda Allah ya togace, su ne kaɗai ba za su gamu da wannan ba. Amin. Ta Allah taimake mu. To ne shine badiru bil a'mali, gaggauta aiki ake yi saboda rai komai yana da lokaci. Abin nan sai mutum ya gaggawa. In mukami Allah ba mutum na mulki, ya iya ƙoƙarinsa ya tabbatar da adalci, ya gina alheri, kwana kaɗan zai zama ɗan kallo. Sai dai ga ana shi ma sai dai ba da sharan an ga dama a ɗauka, in an ga dama a ki ɗauka. To lokacin da yake da dama ya kamata ya ƙoƙari ya yi. To haka rayuwa take. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.